Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa
To ba ma sa kai fagen da za a yi lokacin da aka yi na corona, su duba girman Allah, su duba talakawan nan fa ana cikin matsin da fa idan tura ta kai bango fa wallahi tallahi mutane ba za a iya musu birki.
Wani ɗan jam'iyyar APC ya shawarci gwamnonin Najeriya su tuna da halin da 'yan ƙasar nan ke ciki.
Ba su yi amfani da ainihin ƙaran da aka kai tribunal ba, da sun yi amfani da ƙaran da aka kai tribunal kamar yadda ai watsi da ƙaran Mukhtar Chawai a tribunal, haka za a yi watsi da ƙaran shi a appeal court.
Yayin da sakataren jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kauru ya mai da martani ga 'ya'yan jam'iyyar APC a game da ƙwace kujerar ɗan majalisar su da aka yi. Masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. To kafin shirin ya ci gaba sai mun karanto muku labaran siyasar Najeriya. Shugaban hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC a Najeriya, Mr. Ola Olukoyede, ya ce a cikin kwana 100 a ofishinsa ya samu ƙorafe-ƙorafe 5,000 da suka danganci almundana, kuma ya samu ƙwato naira biliyan 60. A cewar shugaban hukumar, ta samu ƙwato wasu dala miliyan 10 a wannan tsawon lokacin, kamar yadda wasu jaridun ƙasar suka ambato. Haka kuma a cewar shugaban EFCC, hukumar ta samu nasarar yankewa mutane 700 hukunci kan batutuwan da suka shafi kuɗaɗen da aka ƙwato a ƙasa da watanni 4, inda ya ƙara da cewa haɗa hannu wuri guda da al'umma na da muhimmanci, domin a cewar sa batun na da girma sosai ta yadda hukumar sa kaɗai ba za ta iya ba, sai al'umma sun taimaka wajen bayar da bayanai idan sun ga wani abu. Haka kuma hedkwatan tsaro ta Najeriya ta yi fatali da zargin da wata kafar yada labarai ta intanet ke yadawa kan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa a shirin ko ta kwana bayan zarge-zargen da ake yi kan fargabar kifar da gwamnati. Wata sanarwa da mukaddashin daraktan yada labarai na hedkwatan tsaron, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce an ankarar da su ne game da wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun nan da muke ciki da ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban kasa na cikin shirin kota kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Shalkwatan tsaron ta karyata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban kasa kare fadar da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar shalkwatan tsaron, a kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban kasa na cikin shirin ko da yaushe domin sauke nauyin da aka rataya a wuyansu. Hedkwatan ta kuma yi waiwaye kan yadda babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sha nana ta kudirin jami'an sojin Najeriya na kare martaban dimokuraɗiyyar ƙasar. A don haka helkwatan tsaron ta yi kakkausar suka kan zargin, inda ta buƙaci jama'a su yi watsi da shi. Helkwatan ta tsaro ta kuma yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukan mataki kan jaridar da ta wallafa labarin, saboda mataki ne na rashin nuna kishin ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, Adewale Adebayo, ya ce 'yan Najeriya ba sa jin daɗin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma tsare-tsaren shugabancin saka iya jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Yayin zantawarsa da manema labarai, Adebayo yana magana ne akan halin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke ciki. Ya ce cire tallafin mai shine musabbabin dalilin jefa 'yan Najeriya cikin wannan hali, kuma ya kamata a maido da tallafin. Bari shirin ya faro daga batun halin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta, inda mutane da ƙungiyoyi ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatoci a matakai daban-daban don ɗaukar matakin da ya dace don sauƙaƙa wa al'umma halin da suke ciki. Alhaji Shehu Yobe jigo ne a jam'iyyar APC a nan Kaduna, kuma na hannun daman tsohon gwamnan Kaduna Muktar Ramalan Yero Dallatin Zazzau, ya bullo cikin shirin ne domin tunatar da gwamnonin akan kuɗaɗe naira biliyan 30 da gwamnatin tarayya ta basu domin tallafawa al'umma, inda ya ce bai fa kamata su tsaya jira ba, a maimakon haka ya kamata al'ummar Najeriya su fara gani a ƙasa.
To abin da yake tafe da ni shine abin da yake tayar min da hankali. Mu muna mu'amala da talakawa, gwamnonin nan namu ba sa shiga talaka, masu shiga talakawa ba sa gaya musu gaskiya. Yanayin da talakawa suke ciki ya wuce yadda ake tunani, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin wata masifa da ba taɓa shiga irin ta ƙasar nan ba. Don ma dai Allah ya sa Allah ya ba mu shugaban ƙasa na gari mai tsawatawa, mai kuma ƙoƙari iya abin da yake iya yi. So gwamnonin nan an ba ku kuɗi, biliyoyin kuɗi an bayar ku taimaki al'umma, kun riƙe kun shiru. Muna jan hankali da gwamnoninmu na jam'iyyar APC, ku yi wa Allah, ku yi wa girman Allah, ku taimaki talakawa. Ba ma san talakawan nan su kai fagen da sun bore muku, saboda suna muku biyayya iya biyayya, muna muku biyayya iya biyayya. To kar a kai fagen da za a yi muku bore. Yanzu ana tare mota a hanya, ana cewa a buɗe ga ko abinci ne a ciki, ana buɗe gidan mutane ana kwashe abinci. To ba ma sa kai fagen da za a yi lokacin da aka yi na corona. Su duba girman Allah, su duba talakawan nan fa ana cikin matsin da fa idan tura ta kai bango fa wallahi tallahi mutane ba za a iya musu birki ba.
Wani zai ce kai dan jam'iyyar APC ne kuma ka zo kana wannan.
To jam'iyyar APC ba adalci ba ne a cikin ta? Ai maganar jam'iyyar APC ne ka faɗi gaskiya ko a kanka ne ko a gidanku ne. Ai jam'iyyar APC tana son a gaya mata gaskiya. Shi yasa na ce masu zuwa kusa da su wasu ba sa gaya musu gaskiya. To jam'iyyar APC bai hana a faɗi gaskiya ba, tunatarwa ne, ban ga ya zama laifi ba.
To menene ya kamata gwamnonin su yi?
To gwamnoni da abin da ya kamata yi, su duba wannan kuɗi da shugaban ƙasa ya bayar don rage ma talakawa raɗaɗin da suke ciki. To tsakani da Allah su fito da nan kuɗin su taimaki al'umma. Muna nuna musu cewar fa ran da talakawan nan za su bijire, muna bin su, muna lallaba su fa, muna ba su haƙuri, muna kwantar musu da hankali. Su gwamnonin nan fa su gane cewar na baya bayan su masu malaman nan wallahi ba sa gaya musu gaskiya. Mu din da muke ƙasa ƙasa mu ne muke shiga talaka, muka san halin da ake ciki. To su duba girman Allah su taimaki talakawa.
Magoya bayan jam'iyyar PDP sun ce dama ku kuka jefa ƙasan cikin wannan wani mawuyacin hali, kuma gashi yanzu kun zo kun ma kasa gane kamun ludayin shugabanci.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Ai a jam'iyyar PDP a baya ko da ake cewa mu mun yaudare su, mun yi waye waye, to idan kai ma Allah laifi, dan me Allah ya halarci istighfari? Idan kai laifi ka ce Allah ya yafe mu, mun yadda mu musu laifi a PDP sai yafe mana, sai me kuma? Babu wani abu. Mun yi muku laifi, dan girman Allah ku yafe mana, mun muku laifi. Yanzu muna jam'iyyar APC za mu gyara. Yana da kyau ka ringa bin maganar shugabanni, in dai shugabanni sun ba Allah. To waɗannan shugabannin namu, kaga dai shugaban ƙasar nan namu Ahmed, mataimakin shugaban ƙasa Kashim dan gidan Shatima daga Maiduguri ke, makocin ƙasar Madina ne. Kowa ya san Maiduguri, daga Maiduguri sai Sudan sai Madina, ruwa ne ya raba su, daga Sudan sai ruwa sai Madina, kowa ya sani. Gwamnan nan musulmi ne, mataimakin shi musulma ce. To bayan da za a cakuɗa a ce duk kuɗin mutanen ba san Allah ba. To muna ƙara kira musu dai hankalinsu, su yi haƙuri, su duba talakawan nan, a san abin da ya kamata a yi a taimaki al'umma. Kuma in Allah ya da wannan kiraye-kirayen da muke, insha Allahu sun ji kuma za a gyara.
Alhaji Shehu Yobe jigo ne a jam'iyyar APC a nan Kaduna, kuma na hannun daman Muktar Ramalan Yero Dallatin Zazzau kenan, ke kira ga gwamnoni da su yi amfani da kuɗaɗen da aka ba su wajen sauƙaƙawa al'umma halin da suke ciki. To mu komo yankin ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna, inda ake ci gaba da fashin baki da kuma mai da martani kan matakin da kotu ta ɗauka na tsige Honorable Bashir Yusuf Kurmin Shado a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya a mazaɓar Kauru. To a yayin da sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kauru, Alhaji Ibrahim Adamu, ya bullo cikin shirin domin mai da martani ga kalaman wasu 'yan jam'iyyar APC, ko me yake tafe da shi?
Babban abin da ke tafe da ni wannan fili shine ba don komai ba sai dangane da yanda naka ji a tsohon ciyaman na karamar hukumar Kauru Musa Waziri yana batanci ga jam'iyyar mu da kuma dan majalisar da muka zaɓe shi, wanda halattaccen dan majalisa ne, ya ci bisa ƙuri'a kuma ya ci bisa doka kuma bai da wani laifi. An yi amfani da ƙarfi na gwamnati da ƙarfi na mulki aka ƙwace masa kujeransa.
To menene ya ce da har ka dawo kana mai da martani?
Na ji yana bayanin cewa shi kanshi ɗan takarar namu bai ma san doka ba, bai kuma cancanta ya zama ɗan takara ba, sannan kuma shi kanshi mu ma da muke bin shi mutane ne wanda ba mu san doka ba. Wanda na tabbatar da cewa ɗan takarar mu bai tsaya takara ba sai da jam'iyya ta tantance shi, hukumar zaɓe ta tantance shi, jami'an tsaro suka tantance shi, a tabbatar da cewa shi ɗan takara ne halattacce, sannan ne ya shiga takarar nan, kuma ɗan takara ne wanda ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Sannan babban dalilin da ya sa suka ma kai shi kotu, sun kai shi ne ba da wata manufa ba sai da ƙaryan cewa wai yana da matsala na takardar firamare school, wanda wannan abu ƙage ne. Lokacin da bayan ya ci zaɓen shi ranar 25 ga watan biyu shekara ta 2023, daga nan suka fara shirye-shirye. A watan uku suka tafi ofishin lauyan su, aka rubuta takardar, suka tura ma hukumar INEC domin neman a ba su takardun shi dan majalisar mahalattacce. Bayan an ba su takardun, daga nan suka tafi hukumar ilimi SUBEB, suka tafi Local Government Education Authority don su shirya ya za a yi ne su ga cewa sun samu wasu hujjoji da za su yi karan shi don a masa kage. A ƙarke ma takardar da suka rubuta ta ES ɗin ƙaramar hukumar Kauru ba shi ya rubuta ba a lokacin, domin shi kanshi ES ɗin mun kira shi ya ce magana na gaskiya, list sunan ka yana cikin ɗalibanmu da su karatu a hukumar ilimi na ƙaramar hukumar Kauru, amma an je an yi rubutu ba da sani na ba, ba da sa hannu na ba, kuma ban sa hannu ba, kuma ko kotu aka kira ni zan ba da shaida. Hasali tun a ita kotun da suka kai ƙaran mu na tribunal, su da suka kai ƙara su ne ya kamata a ce sun kawo shaidu na cewa takardar mu na bogi ne. Sun kasa kawo shaidun, amma malamin da yaka koyar da shi dan majalisar mu Honorable Bashir Yusuf K Shado ya zo kotu ya tabbatar da cewa K Ya yi karatu kuma ɗalibansa ne.
To yanzu
'Yan ajin su sun zo sun tabbatar da cewa K Shadow ya yi karatu, tare aka koyar da su. Bayan testifying ɗin haka ne kotu ta kai watsi da ƙara, ta tabbatar da cewa K Shadow halattaccen ɗan majalisa ne. Amma babban abin bakin ciki shine da suka tafi appeal court, sai suka canza ƙara, suka faɗa cewa a maimakon da sun yi ƙaran K Shadow suna zargin cewa shi mutum ne wanda ya amfani da forgery certificate. A appeal court sai suka yi ƙara, suka ce suna ƙaran K Shadow ne a matsayin mutumin da ya yi transit school, ma'ana primary school ɗinsu ya yi aji uku ne, ya kamata ya tafi Ɗan Daura ne ya yi aji huɗu, biyar, shida. Don haka sunan shi baya cikin ɗaliban Ɗan Daura. Da wannan dalilin ne aka cire shi, domin shi bai karatu a Ɗan Daura ba. Sunan firamaren Ɗan Daura Model Primary School Ɗan Daura, sunan makarantar Kurmin Shado LA Primary School Kurmin Shado. Makarantu ne da daban. Wannan ƙagaggen abu ne aka shirya shi domin a samu a cire shi. Sun cire shi ne ba da wata hujja ba. Wannan dalili ne ika sa sun nuna cewa a hukuncin da suka yi a kotun appeal court sun ce ne sun cire shi a kujera, amma ba wai a'a sun cire shi ne a kujera da maganan forgery ba, sun cire shi ne da maganan wai yayi transit primary school. Da wannan dalilin ne babu wata doka da suka rubuta a cikin hukuncin da suka rubuta na cewa K Shadow ba zai ci gaba da takara ba. Babu wannan ko kaɗan. Dukkanin hukuncin da aka yi na appeal court na karanta, na bi ɗaya bayan ɗaya. Sun bar K Shadow mutum ne zai ci gaba da takara, bai da matsala, kawai kujerar ne aka zare ta. Wannan rashin adalci ne ika samu ga cewa kai, ba za mu yadda ba. Ƙaran da aka yi ta a tribunal court ita ce ya kamata a ce an yi amfani da ita a appeal court, amma sun canza ƙara. To tunda sun canza ƙara, abin da ya kamace mu a nan shine mu bibiyi ƙarar da nuna cewa ba mu yarda ba. Wannan dalilin ne ika sa muka rubuta application for review a appeal court, muka nuna cewa ba muna jayayya da alƙalai ba ne, amma a hukuncin da suka yi sun yi kuskure. Ba don komai ba, ba su yi amfani da ainihin ƙaran da aka kai tribunal ba. Da sun yi amfani da ƙaran da aka kai tribunal, kamar yadda ai watsi da ƙaran Mukutar Chawai a tribunal, haka za a yi watsi da ƙaran shi a appeal court, domin ba shi da wasu shaidu. Shaidun da shi kanshi Mukutar yaka zo yaka ba da a matsayin shi na ɗan takara ya tabbatar da cewa shi ba a haife shi a Kurmin Shada ba, bai yi karatu a Kurmin Shada ba, shi ma ya ji ne ana cewa. Don haka aka tambaye shi ya yadda cewa K Shada ya yi karatu, ya ce ya yarda. A ce ka tabbatar da cewa makarantar Kurmin Shado an kirkire ta tun kafin 96? Ya ce ya san haka, kuma yana da hujjan, yana da tabbacin haka. To shi kanshi Mukutar ya tabbatar K Shada ya yi karatu a lokacin da yake ba da shaida, amma an je an canza case, an ce a appeal court an ce makarantar Transit Primary School.
To yanzu a ku magoya bayan K Shadow, wani mataki ne kake ga za ku ɗauka, ko kun riga kun haƙura kenan?
To a yanzu ba zan faɗa komai na dangane da matakin da za mu ɗauka ba, amma dai babban abin da muka sa a gaba shine muna nan muna riƙe da jama'an mu, domin jama'a ne suka zaɓe mu. Muna nan muna meeting da su, muna shawarwari da su, za ko mu ci gaba da riƙe su. A siyasa ba yanzu aka fara ba, kuma ba yanzu za a ƙare ba, amma duk irin abubuwan decision ɗin da muka tattauna da magoya bayan mu muka ga ya dace mai shi za mu yi. Don haka yanzu ba ni da wani abu da zan faɗi na dangane da wani mataki da za mu ɗauka ko wani abun nan, amma dai mun tabbatar da cewa kotu bata mana adalci.
Sakataren jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kauru kenan, Alhaji Ibrahim Adamu, ke jaddada cewa babu wani hukuncin kotu da ya haramta takarar Honorable Bashir Yusuf K Shadow a matakai daban-daban. To mu dawo karamar hukumar Kajuru, inda wani shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar, Mr. Gideon Dallami, ya bulla cikin shirin, yana mai jaddada cewa tun bayan da suka koma jam'iyyar APC da shugaban karamar hukumar Mr. Ibrahim Gajere, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Tun lokacin da muka baro jam'iyyar PDP muka koma jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC, kani da Allah mun fahimci akwai ci gaba, akwai kuma nasarori, saboda mutane sun fahimci cewa bin gwamnati nasara, bin gwamnati riba ne, biyayya da gwamnati riba ne. To wannan dalilin ya sa kusan kullum mutane na shigowa jam'iyyar APC domin sun fahimci cewa nan ne nasara yake kuma nan ne walwala yake.
Wasu za su ce tunda kuka koma jam'iyyar APC har yanzu ba a ga wani abu a ƙasa da jam'iyyar ku ta yi.
Eto shi adawa a siyasa, amma kuma a yi adawa mai ma'ana, a yi adawan da in mai hankali ya ji zai koma ne ya yi nazari don gyara, ba a yi adawa mara ma'ana don son zuciya ba. Shi shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wato Right Honorable Ibrahim Gajere, kowa ya san mutum ne wanda ke ƙaunan talakawa, mutum ne da ke ƙaunan mutanen shi, mutum ne wanda ke kwance ido ɗaya kullum cikin tunanin me zai ma talakawansa. To kuma komawarsa jam'iyyar APC, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, alheri ne ga mutanen Kajuru. Sai dai kamar yadda na faɗa, shi ɗan adawa ko zuma ka bashi zai ce maka maɗaci ne saboda adawa. To don haka mu, we believe In practical, not theory, and people are seeing it on ground. Daga komawar shi ko kuma daga komawar mu jam'iyya mai mulki, mutane sun fahimci atmosphere ɗin Kajuru ma ya canza.
Kamar ya kenan?
Sabida a halin da ake a ciki yanzu, kamar da na gaya maka, daga ɗan siyasa da wanda ma ba ɗan siyasa ba sun fahimci cewa akwai gwamnati kusa da su, sabida ababa da suke mora, ranging from tallafawa masu buƙata da wa'anda nakasassu ne da wa'anda marasa galihu ne. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kajuru yana yi. In ka je gidan shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wato Ibrahim Gajere, za ka ɗauka ko Central Market ne ko kasuwan Atabo ko kasuwan Kalla, saboda mutane dare da rana ba sa rabuwa da gidan. An kuma duk ga ɗan siyasa, in ka wayi gari baka ga kowa a gidanka ba, to ka tuntuɓi kanka, something is wrong somewhere.
Mene za ka ce yanzu ga al'ummar Kajuru?
Abun da zan ce ga al'umman Kajuru shine duk wani wanda yake adawa ya yi haƙuri ya dawo ya bi gwamnati domin mu ci romon demokradiyya.
Shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Kajuru kenan, Mr. Gideon Dallami, ke janyo hankalin al'ummar karamar hukumar ta Kajuru na ganin sun mara baya ga gwamnatin da ke ci don samun ribar demokuraɗiyya. To masu sauraron mu, da haka shirin kammala yanzu kuwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na kafar YCMC Media Kaduna Najeriya, sai abokiyar gabatar da shirin Fatima Ahmad Mahuta, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun wasu shirye-shiryen.